بسم الله الرحمن الرحيم. Yawo ya tafi. Wa in lam yakun fi a'dha'i tayammumi, idan bai zamo a gaban taimama ba ne, na san ba za a gano abun ba sai na ɗanyo baya kaɗan. Wala yumkinu masuhu aidan, shafarsa. Mala ya ce fa in kana fi mawdi'i tayammumi, idan abu giran taimama ne ciwon ya samu, wala yumkinu masuhu, shafarsa ba zai yiwu ba. An ji? Aidan kuma biturabi, da turbaya, to tarakahu bila mashin wala gaslin, sai ya bashi ba tare da ya shafi gurin ba ko ya wanke. An kiyaye? An kiyaye? A'a, na'am, na kaɗa kan kadangare ko kuma an gane ɗin. Yawwa. Mutum ya zo alwala, wanne ne, wane guri ne bigire na taimama? Hannu da fuska. To sai ya zamana idan ya zamo bigiran taimama ba zai yiwu a shafa ba, ba zai yiwu a wanke ba. An ji? To sai a bar shi haka, bila mashin wala gaslin. An gane? To sai mala ya ce wa in lam yakun fi a'dha'i tayammumi, idan ba a gaban alwala a taimama ba ne, an ji? Fa innahu yaghsilu sahiha, sai wanke mai lafiyar, wa yatayammamu alal jarihi, sai yayi taimama akan raunin. Ba gane ba, ba gane ba. Idan ya zama raunin ba a taimama ba, a gabanan taimama ba ne, an gane? To zai yiwu kuma a iya sa masa ruwa, to sai ya wanke gurin da ya zamana mai lafiya. Misali wannan hannun shi ne ya zama hannu ne wanda ba za a wanke kawai ka je ka ɗauko abu kawai ka je ka zaman ka. Ana ji na? Nan hannun sai zamana a nan matsalar take, wannan kuma hannunka yana kare. Ana ji? Sai zamana wannan hannun mai lafiya ne, wannan shine mai raunin. An ji? To sai wanke wannan da ruwa, wannan kuma sai ya masa taimama. Duka abinda ake so a nunawa, ko ta halin kaka, ga yadda za a yi kaza, ga yadda za a yi kaza. Ba za a gane faƙihi ba sai irin wannan ta taso. An gane ko? To sai ka ga yaya mutum zai yi, ta ina zai buga. An fahimta ko? Ala ahadil aqwali al arba'a, a bisa ɗayan maganganu guda huɗu.
Wa idza masaha alal jabira, idan mutum yayi shafa akan jabira, ai mun yi bayanin jabira ko? Summa naza'aha, sannan ya cire ta, lidawa'in aw ghairihi, dan magani ko waninsa, magani zai sa ko kuma wani magani. Aw saqatat bi nafsiha, ko ta faɗi da kanta, batalal mashu alaiha, shafar da aka yi akanta ta ɓaci. Misali, bandeji ne a jikin hannunka, sai da ka gama alwala gurin ka shafa, da ka miƙe sai bandejin ya ɓare, sai ya faɗi. To wannan shafar da aka yi ta lalace, sai an sake sabuwar shafa. Shafan ne, eh, ko akan ciwon ne? A'a, ba ana nufin kai shafar akan ciwon ba. Yanzu ka gane cewa shafan nan da kai akan wannan tunda ya faɗi, to babu shafar. To shin zai yiwu a shafa akan ciwon? Misali, in zai yiwu a shafa akan ciwon, to sai a shafa. Idan ba zai yiwu a shafa akan ciwon ba, sai a koma waccan. Babu shafa ba wanke. Da Allah an gane? Idan zai yiwu a yi shafa sai ka ƙi, to ka bar farilla. Wanda ya bar farilla ko ba shi da alwala.
Masana tunda yawanci yanzu ba wai ciwo ba ne, misali karaya ce, shi ne za a sa mata wannan bandejin a ɗaure. Amma yawanci kamar ciwo ko ƙuna, is hardly ka ga kai tsaye sun sa masa wannan bandejin.
Abin da ake nufi, karaya ce ko ciwo ba shine abin tambaya ba. Shin in an abin da suke yake magana karatun, shin wannan raunin ko ciwo ko miki ko kurji, idan aka samu ruwa akwai matsala? Idan akwai matsala, to addinin musulunci ya hana ka janyo kanka matsala. To tunda ya hana, yaya zan yi? Idan zai yiwu a yi gabar taimama ce, to gurin sai a yi masa taimama. An fahimta? Amma idan ya zamana ba za a cutu ba, to shikenan kawai sai a yi. An fahimta?
Wannan hukunci yana kan janaba?
Kamar yaya? Janaba ta kama shi,
Amma kuma kamar cinya
ta ƙone,
kamar da ciwo a jikin
ba zai yiwu a taɓa ruwa ba, ba zai yiwu a yi shafa ba, shikenan sai a ƙyale ruwan, sai a wanke nan.
Za a wanke ɗaya
Shi ma idan ya zama wanke nan ɗin ba zai janyo wa nan jinkirin warkewa ba, ko ƙaruwar rashin lafiya, ko tserewar wani abu na ciwo, za a iya rasa shi. An gane ko? Sai ka auno duk waɗannan abubuwan. An fahimta? In zai taɓa ba za a yi ba, sai a bar shi haka gaba ɗaya. Wa idza raddaha, idan aka dawo da ita, ita me ita bandejin, fala budda min almasi thaniyan, babu makawa sai an yi shafa akan ta, shafa ta biyu. Alhamdulillah. An gane? Malam Abdullahi, to waɗannan abubuwan fa su ake kokowa fa a rirriki, su ne fa karatun.